To amma dama wasan kwaikwayo da sauransu, ai mun taɓa lakca a nan gurin da jimawa, wanda mun yi lakca akan fina-finai da kuma illolinsu da kuma alheransu in akwai. Ina fata an fahimta. Domin inda duniya tana awo, da za a auna illar da fina-finai suka yi da kuma alherin da aka rabu da shi saboda fina-finan, da kowa ya kashe TV a gidansa. Domin idan mutum ya kalli hatta zamantakewar aure, babu abin da yawa zamantakewar aure rugurugu irin ne fina-finai. Wallahi ya yi wa zamantakewar aure rugurugu. Matarka tana zaune tana jiran kai mata soyayya wanda ta gani a cikin mai fim, kuma babu wannan soyayyar, babu. Shi kanshi wanda ya rubuta fim ɗin ma a ranar sun yi kokowa da matarsa da ƙyar kai. To akwai wa'anda har akwai wani littafi da na karanta wai shi Making the American Viewers. Na karanta shi a British Library, ina kallon tun kamar 1991-92 haka na karanta littafin a nan British Library da yake Ƙofar Nasarawa da ban sani ba ko yana nan a Kano. Wai shi Making the American Viewers. Wato a lokacin suke faɗa cikin littafin, suke cewa America ta ware consultant 40,000 wanda suke yawo a cikin gidaje da sauransu, suna taimakawa iyaye da yara su ga yanayin yadda ake kallon TV. Ya zama yara za su kalli TV ne a specific program for a specific purpose in a specific period of time and under strict supervision by the parents. America. An gane me nake shi ne ya zama program ɗin da za a kalla, an kalle ta saboda wasu dalilai na musamman, kuma a lokaci na musamman, kuma a wani yanayi na musamman, kuma dole sai ya zama akwai iyaye waɗanda suke gurin suke lura da 100% mai yake faruwa. Amma ɓarnar da waɗannan mafinan suke mana, wallahi